والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muna da baƙin manyan malamai, Professor Mansur Isa Yelwa da Sheikh Abubakar Musa Giyade, wanda za su gabatar mana da lacca saboda munasaban auren ɗan uwanmu Alhaji Haruna Muhammad Bello, mai sai da man fetur, da kuma auren 'yarmu, 'yar Alhaji Aminu, wanda aka gabatar da waliman ɗazun bayan sallar la'asar zuwa magariba. So a yanzu, ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara gabatar da Sheikh Abubakar Musa Giyade daga Azare, jihar Bauchi. Shi ma ba baƙo ba ne a wannan gari ko a wannan majalisi, ya yi shekaru yana zuwa nan yana ba mu karatu har a wajen tafsiri. So insha Allah shi zan fara gabatarwa, samu ko da minti 30, sannan shi Prof kuma sai zai karɓe shi. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura. Aka makala wannan a rigan ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da arzikin ganawa a karo na adadi mai yawa. Ni ba baƙo ba ne a wannan majalisi, don haka ɗorawa ne akan abin da aka saba na gaisawa. Majalisi ne na karatu, to mu idan mun zo sai dai mu gaisa. Munasaba ce ta aure ta kawo mu, auren abokinmu Alhaji Haruna Muhammad Bello da kuma auren 'yar gidan aminin Malam Maryam Alhaji Aminu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin waɗannan aureraki da dukkan aureraki da aka ɗaura yau da na kafin yau da waɗanda aka sa gaba. Allah ka sa albarka cikin dukkan al'amuranmu. Zan ɗan yi tsokaci akan rabin wata aya ta Alƙur'ani mai girma. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Ar-rijalu, maza, Allah ya ce, qawwamuna 'ala nisa, tsayayyu ne waɗanda aka ɗora musu hakkin kula akan mata. Su ne ke da hakkin kula da tsayuwa akan mata. Sai Allah ya faɗi dalili ko sababin da ya sa hakan.
Ba haka kawai ba ne ka zama mai tsayuwa akan mace, akwai dalilai. Sai Allah ya ambaci guda biyu a dunkule. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sanadin fifiko na musamman da Allah ya yi na sashinsu akan sashi. Wannan shine na farko. Wa bima anfaqu min amwalihim, sannan kuma da dalilin ciyarwa daga dukiyoyinsu. Wannan ka iya cewa shine sirrin tsayuwa akan mata, ka iya cewa shine sirrin kula da mata. Matan nan sawa'un na aure ne, wanda su ne za ka ɗauka a karon farko, kasancewar hakkin kula da ciyarwa na matar mutum shine a farko sama da duk wata mace wacce ba matarsa ta aure bace ba. To haɗa da hakkin kula da uwa, da hakkin kula da 'ya'ya, da hakkin kula da sauran 'yan uwa waɗanda Allah ya ɗora musu, ya ɗora masa kula da su. Duka da waɗannan sabubba ne guda biyu namiji yake zama tsayayye. Kasancewar Allah ya fifita sashi akan sashi, ma'ana ya fifita maza akan mata, kamar yadda ya zo cikin suratu Ali Imran, qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Namiji ba ɗaya yake da mace ba, saboda Allah ya fifita ƙira ta namiji akan ƙiran mace. Akwai waɗansu abubuwa da suka raba mace da namiji suka bambanta su, suna da yawa, amma dai in za ka ɗauki kamar koda guda uku ne, za ka iya cewa akwai jarumta. Jarumta a wadda yake kishiyarsa tsoro ko fushi. Wadda yake jarumi ne jajirtacce shine wadda ba a tsoratar da shi, ba shi da tsoro, ba za a yi masa magana da za ta razana shi ta dakatar da shi abin da yake ganin cewa shine maslaha ba. Ba da garaje yake tsorata ba. Shi yasa maza ke zuwa yaƙi, maza ke tsayawa akan jihadi, saboda su ne waɗanda ba a musu barazana a su kasa abin da suke ganin shine maslaha suka yarda da shi. Namiji yana jajircewa akan abin da yake ganin shine daidai. To wannan jajircewa yana taimakawa namiji ainin wajen kula da gidansa. Amma idan za a ba shi tsoro, wani lokacin iyalan ma su ne suke ba shi tsoro, to ba zai iya ba. Ko kuma idan ya zama mai yawan fushi, wanda ya kasance mai yawan fushi ma ba jarumi ba ne. Ya zo cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa kuke irgawa jarumi a cikinku? Suka ce jarumi a cikinmu shine wadda ba a iya kayar da shi a kokawa. Sai ce a jarumi a cikinku shine wadda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi. To idan ka zama kana iya mallakar zuciyarka, idan an ɓata maka rai ba za ka yi fushi ba, idan ranka ya ɓaci kuma ba za ka ɗauki hukunci a cikin ɓacin rai ba, to kai namiji ne, za ka iya riƙon gida. Idan baka shirya wannan khasla ba, in baka shirya wa wannan ɗabi'a ba, to baka shirya wa riƙon gida ba. Mana idan ya zama kana da tsoro, wadda wasu mazan tun suna samari suke da wannan tsoron, yana tsoron aure, yana tsoron haihuwa, yana tsoron ƙara aure, to kaga wannan bai zama cikakken namiji ba. Auren farkon ma tsoronsa yake, ce kai ba yadda ake yanzu nan, sai ya dinga firgita. In ya ga wani yayi, in ya ga irin wahalar da ya sha a gyaran gida ko a kama hayar gida ko a ginin gida ko Ko a haɗa kayan aure, ko ya ga wahalar da wani ya sha a ɗawainiya da zirga-zirgar biki, sai ya ce shi yasa nake tsoron auren nan. To wannan rakin da yake zuciyarsa ba zai bar shi ya yi abin kirki ba. To hakan nan wani haifuwa yake tsoro, ya yi auren ma na tsoron haihuwa. Zamanin yanzu nan ka haifa ma kai ma ya ka kare da kanka, balle a ce ka haifi ɗaya biyu. Yanzu kulawa da 'ya'yan nan, ka ji da asibiti ko ka ji da makaranta ko ka ji da kayan sallah ko ka ji da kaza. To irin wannan rakin to ba za ka riƙe gida ba. Shedan ne yake tsoratar da kai, amma rayuwa a hannun Allah take. So haƙiƙanin sirrin rayuwa yana ga Ubangiji subhanahu wataala. To jajirtacce ne yake jarrabawa, kuma sai ya ga ya ci nasara cikin jarrabawar tasa. To haka idan mutum ya zama matarsa ma za ta iya bashi tsoro, to sai ka ga matarsa ɗaya shekara 15 ko 20 ya ce ai shi har an masa magani ma. Shi da kansa zai ce an masa magani, an ba shi rubutu ya sha. Wani kuma zai ɗauko maganar, amma idan matar ta tada wani bori to sai ya ji tsoro, sai ya haƙura. To za ka ga akwai rauni a cikin gudanarwa. To haka wadda in an ɓata masa rai zai yi fushi, to shi ma zai iya fushi ya watsar da iyalan. Abu ne ya shafi tarbiyya da kulawa, amma idan ya yi fushi ya bar shi, shikenan sai a ci tafiya a haka. Sai ce ai shi ya yi in dai akan abu kaza ne ba zai ƙara yin magana ba, ya yi fushi. Kuma gidansa ne, mas'uliyarsa ce, miskini. Sai ce shi ba zai ƙara yin magana in dai akan abu kaza ne ba zai ƙara yin magana ba, tunda ba za a bari ba a je a yi ta yi. To irin wannan fushin bai dace da namiji mai riƙon gida ba. So wannan halin na jarumta hali ne na namiji da ya kamata a ce a samu kowane namiji a kansa. Idan namiji ya rasa shi, to hakika ya rasa babbar khasla, ya rasa babbar wato ɗabi'a ta maza, kuma zai samu tawaya a cikin shugabancinsa da tsayuwarsa akan mata. Sannan daga cikin fifikon akwai hangen nesa. Namiji yana da hangen nesa ba kamar mace ba. Mace ba ta da hangen nesa. A babi na hangen nesa, ka ɗauki hankalin mace ka daidaita shi da hankalin yaro. Mace ba ta cika ganowa nesa ba da idon zuciyarta. Shi sa da yawa daga cikin abin da suke zaɓa, da yawa daga cikin tsarinsu na rayuwarsu, in babu wanda yake sa musu kadarko, in babu wanda yake ankarar da su ko da yake taka musu birki, su ba sa sanin illar da za ta biyo bayan aikin nasu ko illar da za ta biyo bayan matsayar da suka tsaya a kanta, sai tukunna sun aikata abin ya faru sannan suke sani. So ba sa sanin akwai illa, su me zai biyo baya ba shi suke dubawa ba. So za ka samu duk decision ɗin mace, duk matsayar da mace za ta tsaya a kanta ko abin da mace za ta zaɓa, idan ka duba shi da idon basira da hankali irin naka na maza da hangen nesa irin naka na maza, za ka ga da yawa bayansa aibu ne, amma bata hangi aibun ba. Kuma idan ka ce za ka tattauna da ita wai ta fahimta, ba za ta fahimta ba, sai dai ku yi ta musu. Abin da ya kamata shine ka ja ka tsaya ka ce ba za a yi ba. Me dalili? Ba buƙatar ki ji dalili. Saboda haka ne aka ajiye saki a hannunka kai. Ita ba a sanya saki na aure a hannunta ba. Damar da aka bata na rabuwar aure a hannunta sai dai fansa. Amma in dai a yi furuci ne aure ya ƙare, sai aka ba da ikon gaba ɗayansa a hannunka. Innama talaqu biyadi man akhadha bisaq. Kai ne kaɗai kake da iko na kai furuci sai auren ya rabu. A matsayinka na namiji yanzu kalma ɗaya ce rak idan ka faɗa aurenka zai ƙare. Amma dan Allah shekara ka nawa da auren yanzu? Wani ya shekara 10, wani 12, wani ya shekara 20, wani yana cewa shekararsa 40. Kalma ɗaya ce fa in ka furta ta tun da kai aure, kalma nawa ka faɗa wacce ta fi ta nauyi, ta fi ta yawa? Amma wannan ɗin baka faɗa ba, me yasa? Hangen nesa.
Ka san abin da zai je ya zo. So kana aune aune kafin ka aikata abu. Shi sa hikima ta Allah sai ta sanya wannan al'amarin a hannunka. Gashi nan kuma har yanzu ana ta tafiya ba a yi ba. In a hannunta yake tunamu, inda wannan kalmar a hannunta take, ina jin rabin mu anan da yanzu, rabin mu anan, inda wannan kalmar a hannun mu take, rabin mu anan da ba auren. Ni ina iya tuna rigimar da muka yi da matata, inda za ta iya sake ni da yanzu labari nake ba, kuma kuma na san kuna da shi. To amma kai a watsa ma ruwan zafi, a watsa ma miya, a zage ka, a tofa ma yawo, a rufe kofa, ka zo kai ta bugawa a ki budewa, ka kwana a baranda. Ba ina nufin ni ba, kai. Amma duk da haka wannan kalmar baka faɗe ta ba. Allah ya ji kan Malam Jafar yace kuma ba tsoro kake ba, ka tsoron kowa ba, tsoro bane ba, hangen nesa ne. Wannan yana daga fifikon da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ɗin, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sirru ne a cikin fifikon. So muna da hangen nesa. To ka zama mai hangen nesa. In ka zama mai kallon kusa, kai ma decision ɗinka gajeren decision, kai ma zama matakin da zaka ɗauka da duk abin da zaka yi babu tunani a cikinsa, to rukonka da gida zai yi rauni. Rukonka da gida zai yi rauni. Ana samun irinsu da ya yi aure ya sake, da ya yi aure ya sake, da ya yi aure ya sake. Hausawa suna ce masa auri saki. Shi ne baya duba abin da zai je ya zo. Wacce ‘ya'yanta biyu ta fita, wacce ‘ya'yanta uku ta fita, wacce ‘yarta ɗaya ta fita, wacce kaza, gashi nan ‘ya'yansa guda 15, iyayensu mata bakwai, kuma ba ko ɗaya a gidan. So bai hangi matsayar ‘ya'yan ba, bai hangi makomar ‘ya'yan ba, bai hangi abin da zai je ya zo ba, sai kawai yake biyewa bukatar zuciyarsa, sai ya dinga ɗaukar irin wannan matakin. Saboda tsabar hangen nesa, namiji akan kai lokacin da matarsa shi ma take iko da shi. Hangen nesansa ya kai shi ga har an kai wani matsayi ta karɓi gidan, ta zo shi ma tana iko da shi, makullin gidan ma yana hannunta. Ta tambayi hajiya, ce to yaya zan yi? Eh, saboda me? Saboda wato yana ganin maslahar zama da ita, ya zauna da ita a matsayinta na mata, ya hangi dukkan, ya karanta rayuwar da abin da zai biyo baya inda a ce ba ta nan, sai ya kwammace ya ajiye makamansa gaba ɗaya a tafi a haka. Wannan sai namiji. To wanda ba shi da irin wannan ƙoƙarin ba zai iya rike gida ba. Sannan yana daga cikin abin da ya bambanta mace da namiji, namiji yana da juriya da iya ɗaukar nauyi. Idan baka da juriya da ɗaukar nauyi, ba za ka iya rike gida ba, gafata malam, ba za ka iya rike gida ba. Gida ba gangan ba ne. Za ka ji matsorata suna cewa baƙan leda, baƙan leda, baƙan leda, tsoron nauyi ne. Kar ka ji tsoron nauyi. Ka zama za ka iya runguman 'yan uwanta ko nawa ne suka zo inuwarka. Za ka iya runguman 'yan uwanka ko nawa ne, matukar Allah maɗaukakin sarki ya baka dama. Kar ka ji tsoro, Allah zai maka. So a ce gidanka ana zuwa a ci abinci, gidanka ana sallama a karɓa, gidanka ana zuwa a sha ruwa. Ka zama sahi, kana sakewa, kana ba da dama, nauyi baya tsoratar da kai. Gidan makota an koka, ka ba da gudunmawa, ka taimaka. To idan za ka iya wannan, za ka iya rike gida. Shi yasa wani tsabar ƙoƙari za ka ga mashin ne ya mutu, ya lalace, kullum ɓaci yake, amma bai haƙura da hawansa ba. Mota ce kullum ɓaci take, amma bai haƙura da hawanta ba. Saboda tsabar iya juriya, yana da to ruwan da kaga yana ya iya rike tsohon mashin ko tsohuwar mota, to wannan alama ce da zai iya rike gida, yana da haƙuri da gida. Amma wani ko hula ce in kace sayar min ita, sai sayar ma. Komai nasa na sayarwa, wani haka zai faɗa ya ce mu ni komai ka gani na sayarwa ne. To wannan rikon gida ba irinsu ba, rikon gida baya musu, baya yiwuwa a hannunsu.
Saboda ba su da juriya da ɗaukan nauyi, ba za su iya ba. To ana bukatar namiji haka. Haka kake? Ko kana da ƙin mutane? Ko kana da ƙin nauyi? Ba ka son dangin matarka a gidanka, ba ka son danginka a gidanka, ba ka son mutane cikin inuwarka, ba ka son ka ji sallamar bako, ba ka iya ciyar da kowa. A gwangwani kake aure abincin gidanka, sai ka auna. In ka auna kuma ka kulle, in ka kulle ka sa a ɗaki, in ka sa a ɗaki ka sa makulli ka rufe, ka ce kuma in ga mai taɓawa. Idan kana haka ba za ka iya riƙe gida ba. So da aka ce arrijalu, kar ku manta da cewa a Larabci akan ce wa namiji rajul, akan ce wa namiji zakar. Kun ga a rabon gado sai aka ce lizzakari mislu hazzil unsayaini, namiji yana da kwatankwacin rabon mata biyu, sai aka ce azzakar, saboda ko yau aka haife shi namiji ne amma zakar. Amma ba a ce wa namiji rajul, to sai ya haɗa waɗannan siffofin da muke magana a kansu. Ba iya balaga ce rajul ba, ga ta malam, ba iya balaga ba ce, rujula tsayuwa ce. Dakakken tsayayyen namiji shine rajul. Ban san me Fulani suke faɗa ba, amma Bahaushe dai yakan ce ai wani namiji ne. In ka ji an ce wani namiji ne, ba ana maimaita halittarsa ta shi namiji ba ne ba, ana faɗan wani hali ne irin na maza da yake da shi, na juriya da jarumta da tsayuwa da iya ɗaukan nauyi. Ta ce ai wani namiji ne. Me yasa ba a yi annabi mace ba? Saboda bata da waɗannan siffofin, ɓararwa za a yi. Shi sa ko shugabanci Musulunci bai danka a ɓangaren mata ba, saboda ba su suna da akwai matsala, akwai matsala. Ai shugaban ƙasa mai ciki ko yaya? Ko tana shugaban ƙasa tana ba da nono tana shayarwa, sai yiwu ba. Amma namiji wanda ya cika siffofin namiji shi ake cewa rajul. Don haka kula da mata a hannun maza aka danka, ba masu mazakuta ba. Sannan daga cikin abin da ake bukata a rujula wajen riƙon gida, namiji zama mai lafiyar saduwa, mai lafiyar saduwa. Malam, duk jarumtarka, duk hangen nesanka, duk ƙoƙarinka wajen ɗaukan nauyi, duk iya ciyarwarka da kashe kuɗinka, malam, idan baka da lafiyar kwanciya, to kai ba namiji ba ne, kai ba namiji ba ne. Ku tambayi alƙalai, mace za ta je ta kai musu ƙara, ita tana neman a raba aurenta, tana neman a raba aurenta. Meye dalili? Sai ta ce ba namiji ba ne. Alƙali zai ce mata ƙarya kike, namiji ne mana, gashi na da riga da taguwarsa da hula zanna bukar, namiji ne mana. Amma me take nufi da ba namiji ba ne? Shine ba shi da lafiyar kwanciya. Kar ma ka takura ta taimaka bayanin kuma ƙarin bayani a kai. Abinda take nufi kenan, ba shi da lafiyar kwanciya. Ko ta ce mace ne, kaga ta ce mace ne, nan ma tana nufin ba shi da lafiyar kwanciya. Don haka idan za ka riƙe gida, malam, to zama kana da lafiyar saduwa. Shi yasa malamai suka ce babu laifi don mutum ya ɗan hambuɗa ko ɗan ya ɗan sha wani abu wanda zai ƙara jin lafiya, babu laifi wannan. Saboda masu magani ma sukan ce maganin gyaran gida. Amma lafiyayye akwai waɗanda suke sha ba bukata fa. Eh sosai. Mai mata ɗaya ban ga dalilin da zai sa ya dinga zuwa yana shan maganin gyaran gida ba. Mai mata ɗaya ba, ban ga dalili ba. So to malam, tuwo ne kullum kake ci miyar kuka, kullum tuwo miyar kuka, kullum tuwo miyar kuka, kullum tuwo miyar kuka. Ka gaya min idan wannan abincin ba zai fita kanka ba. Kawai sai dai ka ci don kar yunwa ta kashe ka, amma ba don kana marmari ba. To in an rasa marmari kuma, to ba za a samu mai to abin da yake faruwa kenan. Da haka idan mata sun zama biyu, to dukkansu sun zama caja. Wannan caja ce, wannan caja ce. Kun san su mata suna da wani kuskuren fahimtar mu maza. Ita mace a tsammaninta in su biyu ne za ta iya ƙare maka ƙarfinka da nishaɗinka. Don haka bari Ta gurje ka, ta hana ka hutawa saboda gobe kar ka samu dama. Ba su san cewa gurbin nasu a zukatanmu guda huɗu ne, har ma sun wuce huɗu ba, haƙuri ake da iya huɗu. Kowace da gurbinta da position ɗinta, kowace da gurbinta. Da haka in kai namijin gaske ne, wannan kana ganinta tana na a gurbinta, waccan ma tana na a gurbinta. To amma ka zo ka ajiye mace ɗaya, to matsalar ka ta rauni. Mata ku yi haƙuri, ba ina zuga maza su yi muku kishiyoyi ba ne, karatu muke yi. Matsalar ka ta rauni wannan macen ɗayan ce, so ba ka da caja, so ba za nishaɗinka baya zama sabo. To masu mata ɗaya ku daina shan maganin ƙarfin maza. Su ma masu shan su dinka shan wadda yake da shawara a ciki, wadda ba mai cutarwa ba. Amma dai gida yana buƙatar a riƙe shi da lafiya. A riƙe shi da lafiya. To wannan duka ɓangaren faɗin Allah subhanahu wa ta'ala bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Kaga wannan shi kuma zaman kansa yake. Harkar ciyarwa ba, wannan kuma zaman kansa yake. Duk wannan fifikon da muka ambata, idan kana da shi ka zo a babin ciyarwa baka iya ba, baka iya ciyarwa, to malam girmanka ya faɗi. Wallahi girmanka ya faɗi warwas. Kar ku yadda mata su rena ku. Kuma daga cikin hanyoyin da mace take rena namiji shine ya kasa ciyarwa. Ba ci ba sha, ba sabulu, ba na wanka, ba na wanki, ba magani in ana rashin lafiya. Da yawa daga cikin matan Hausa Fulani suna fama da waɗannan matsalolin. Akwai mazajen da kwata-kwata ma baya cikin lissafinsu ma sabulu da omo, baya cikin lissafinsu. Ko wai zanin ɗaurawa, akwai wanda suna nan baya lissafinsu kwata-kwata, ce in ji da ke ko ji da 'ya'ya, sai ya batta. Sannan akwai waɗanda shi kansa ciyarwan sai mutum ya gara takalmansa ya fice ya tafiyarsa, bai san me ake ciki ba. Akwai waɗanda kuma tana rashin lafiya ko paracetamol bai san ya saya wa matarsa ba. Wannan fa ana magana ciyarwa banda kuɗin kashewa. Yanzu don Allah muna ba mata kuɗin kashewa? Wallahi matanmu suna bakin talauci. Yanzu kai Allah ya haramta maka arzikin da zaka ɗauki 1,000 2,000 ka ba matarka? Haka kawai, ba cefa ne ba, ba wani abu za a saya ba. Kaltume ga wannan 1,000 ko 2,000, ita ma ta je ta yi hidimarta. Ai ba iya matarka ba, hatta 'ya'yanka, musamman 'ya'ya mata, duk wanda Allah ya arzuta shi da 'ya'ya mata, wallahi ya mai da hankali. Kun ga sha'anin ciyar wannan? Sha'anin ciyar wannan yana da matuƙar muhimmanci, musamman a hakkin 'ya'ya mata. Ba yadda za a yi ka raba mace da ado, ba za ka raba mace da son tsafta ba. Sannan suna da bukatu irin nasu, daidai da audugan nan da 'yan mata suke amfani da shi. Don Allah ka sanya ake a gidanka akan audugan nan ta wata-wata? Ka sanya suke su warware wannan matsalar? Da yawa ba su sanya ake a gidansu ba. Me yasa? So kake wasu a waje su rinka saya wa gidanka suna biya musu bukatu, su ma suna neman nasu bukatun daga cikin gidanka? Hatta wasu matayensu sun ba da matayensu ƙofa suna neman bukatu a waɗansu wurare. Ba ma 'ya'yan ba, matan ma suna neman bukatu, saboda bukatu ne na labudda min ha, suna da tsananin bukatuwa zuwa ga abin bayar da suka iya, sai sun nemo a wani wuri. A wajen nemo wannan ne kuma ake lalata maka al'amari. Yakka tana da waya, baka san ina ta samu ba. Ka saya mata wayar, baka san ina take sa kati ba. Tana da babbar waya, baka san ina take samun data ba, baka san ina take samun intanet ba. Duk wata tana haila, baka san yaya take yi ba. Kayan kwalliyarta da ɗan turare da za ta sa a jikinta, ka ganta da ashoben wannan bikin, ashoben wancan bikin, ka ganta da material, ka ganta da kaza, baka san ina take samu ba. Ko a kwalaka. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka tsaya, kai namiji ne, kai za a tambaya a kansu. Duk sabon abu in ka gani, ina aka samu? Amma matsalar da muke fuskanta shine tun da ba ma yi, Muna da rauni wajen kulawa da ciyarwa, muna da rauni wajen ɗaukan nauyin, sai ya zama ba mu da a cikin wannan matsugunin. Kai ne mai provide, kai ne mai bayar da gurin zama. Gurin zaman nan cikin gida ne, to dukkan abin da za a buƙata a cikin gida larura ne sai da shi a rayu, to yana cikin ma'anar infaki, yana cikin ma'anar ciyarwa. Ka tsaya akai haka? Ka tsaya akai haka? To wani ɗakin kwanan ma yoyo yake in ana ruwa. Mace tana complain in ana ruwan sama sai dai ta kwana a zaune. Wata banɗakin baya shigowa. Wace irin rayuwa muke da iyalanmu? Ina mazan suke? Ina maza? Ku ne waɗanda Allah ya ɗora wa wannan nauyi a kanku, wannan hakki yana wuyanku. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu sani Allah zai tambaye mu akan wannan al'amari. Allah ba zai tambayi kowa ba sai abin da ya ɗora masa. Haka abin da aka ɗora maka shi za a tambaye ka. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine gwargwadon abin da nake ganin zan takaita a kansa, tunda ba ni ne asalin mai wa'azin ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin ɗan abin da na ambata, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mani. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Ya'ya da kuka ajiye a gida. To sai wani kuma shi ba ruwansa, ko ya zauna ya miƙe ƙafa ba zai sha wahala don iyalansa su ci ba, ko kuma yana da shi ma bai zai bayar ba. Sai Allah ya haramta masa jin daɗin rayuwar arzikin ko da akwai ne. Saboda me? Saboda bai kula da iyalansa ba. Saboda haka mutum yakan samu wani arziki wanda baya zato baya tsammani da sababin iyalansa da yake ɗaukar nauyinsu. Su ba sa neman kuɗi, ko saboda yarinta in yara ne, ko saboda an killace su a gida. Amma kuma Allah ya ƙaddara musu arziki tun suna cikin cikin mahaifansu. Kowa Allah ya ƙaddara masa arzikinsa, an riga an rubuta tun kan ya zo duniya. To ta ina arzikin nasu zai zo tun da ba sa nema? Sama ba ta ruwan kuɗi, ta hannunka ne arzikin zai zo. Idan aka baka, kai kuma sai ka basu. To sai aka baka baka basu ba, ka zama azzalumi. Sai Allah ya haramta maka jin daɗin arzikin ko da kana da shi, ko kuma ya hana ka shi ma, tunda ba za ka ba wa'inda ake son ka bawa ba. So da haka dole ne mutum ya tashi tsaye, ya zama jarumi, ya zama mai neman abun kansa don ya yi wa iyalansa hidima. In kana da shi kuma dole ka cire rowa a zuciyarka ka musu hidima. Manzala sa suma ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, ko khiyarukum khiyarukum li ahlihim. Zaɓaɓɓunku su ne wanda iyalansu suke yabawa, suna cewa ai mu kan alhamdulillah, iya ƙoƙari dai yana yi, sai dai mu ji ana kokawa a wani waje, amma mu alhamdulillah iya arzikin da Allah ya masa yana mana. Don ka ji iyalanka suna maka haka, to akwai alkhairi a tare da kai. To kar ka taɓa yadda a ce iyalanka suna kokawa da yunwa ko rashin sutura ko wurin zama mai kyau ko kayan yau da gobe na mu'amala ko turare ko mene, duka wannan in dai suna kokawa to ka samu matsala, ko zama sababin kasalan ka baka nema, ko kana da shi kuma saboda ruwa. Amma in suna yaba maka, to shikenan ka zama cikin masu alkhairi a duniya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi alkhairi a cikin mutane. Idan ya zamana iyalanka su suke ɗaukan nauyin kansu ba kai ba, to ba za ka taɓa shugabantansu ba, kamar yadda Sheikh Abubakar ya gaya mana. Domin Allah ta'ala da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Me yasa dan zama abun nan chairman a gidana? Me yasa dan zama shugaba a gidana? Don ni nake ɗaukar nauyin su, shikenan. Amma fifikon da Allah ya wa maza akan mata, wannan haka Allah ya tsara abunsa, namiji ya fi mace. Shi yasa maza su suke zama annabawa, su suke zama kuma shugabanni. To amma ta yaya za ka mallaki matarka? Ta yaya za ka mallaki gidanka ka zama shugaba a gidanka? Sai in kai kake musu bukatunsu.
Dole ne su saurara maka, dole ne su maka biyayya, dole su maka ladabi, domin kana ɗaukan ɗawainiyansu. Kuma idan ka kuskura ka bar matarka, kamar yadda malam ya ce, ita take ɗaukan ɗawainiyan 'ya'ya, baka san matsalolin 'ya'yanka ba, komi ya tashi ma wurin mamansu suke zuwa tana yi musu, to ina tabbatar maka za ta ƙwace su, za su zama 'ya'yanta ba 'ya'yanka ba. Ta wace fiska? Shine ita kawai za su dinga yi wa biyayya, ita za su dinga gani da kima da daraja, ba kai ba. Da kai da babu duk ɗaya ne, suna kai uba ne, amma a suna ne kawai. Ita uwar ita za ta juya su yadda ta ga dama. Da za ka samu matsala da uwar, to ka samu matsala da su. Kai suna iya haɗa baki da uwarsu su cutar da kai. Saboda mai? Saboda baka ɗaukan ɗawainiyarsu. Shi yasa kar ka kuskura ko iyalinka tana da shi ka sake mata a ce ita take wa 'ya'yanka hidima. Kuma mata su ji tsoron Allah, ko suna da shi, idan yara sun nemi abu a ce su je su tambayi babansu, babansu ya musu, wa ya siya muku kaza? Baba ne, babanku ne ya siya muku, ku je ku gaya babanku. Kuɗin makaranta, kuɗin littafi, kuɗin kayan sallah, kuɗin abin nan kashewa, komi uba uba. Ku jira babanku in ya zo ku tambaye shi ba ku, kai kuma ka dinga bayarwa, to nan ne ka zama shugaba. Domin su suke musu wanka, suke musu kwalliya, suke musu hidima, su tsafta, su yi musu girki su ci. Ai sun san suna musu aiki, to kai me kake yi? Idan wanda komai za a ce su suke yi, kuma dole in kai kai, kada uwa ta ce ita ce ta yi. In ta haka ta rage maka kima da daraja a wajen 'ya'yanka, ba za ka zama shugaba a gidanka ba. Yaran kuma su fahimci su ɗin ma kai kake ɗaukar nauyinsu. Ko riga ko zani mai kyau suka sa, su ce babanku ne, babanku ne mana, babanku ne ya siya mini. Su gane kiman baban da darajarsa ta wannan hanyar, su yaran su taso a haka, to anan ne za su girmama uwa. To amma ya zama da cewa ba ka yi, ko kuma kana yi iyayen ba sa nunawa, ko su suke so kawai su yi, kai ba za ka yi ba, kai kuma ka yadda da hakan, kana ga an ɗauke maka nauyi, an ɗauke maka nauyi, amma an ɗauke maka girma. Ba za ka wani daraja da kima a wajen 'ya'yanka ba. Sai sun girma za ka gane wani, don ba abin da suke nema a wurinka, ba su ga kana yi ba. So za ka mu ji tsoron Allah, mu riƙe gidajenmu. Arzikinsu yana biyowa ta hannunmu ne, wajibinmu ne mu musu, dolenmu ne, ba mustahabi ba ne. Allah ne ya ɗora mana wannan, kuma wannan shi zai ba mu wannan shugabancin, kuma yaran nan su mana biyayya, su zama masu tarbiyya, su amfane mu a duniya da lahira. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyato babban bakon, shine Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa, domin ya zo ya mana nasa wato kalmomi, wanda shi ma shahararre ne, ko riga kun san shi a social media da gidajen talabijin na addini. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura. Zai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da kirari da jinjinawa su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ahlu thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al abd wa kulluna laka abd, wanda ya bamu dama muka haɗu a wannan wuri mai albarka, a wannan birni na Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, kuma a wannan munasaba mai albarka Ta auren ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma abokan malaminmu, Alhaji Harun. Muna fara mishi addu'a da shi da dukkan waɗanda aka yi aurensu a yau. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Ina kuma yin godiya da girmamawa ga shi mai masaukin baki, malaminmu, Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Al-Mukhtar, da yake jagorantar wannan zama kamar yadda ya saba jagorantar karatuttuka da darussa a wannan wuri mai albarka da ma sauran yankuna a wannan jiha da wajenta. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara albarka a rayuwarsa da iyalansa da zuriyarsa, ya gafarta wa iyayensa, ya kuma tsawaita rayuwarsa a cikin alkhairi. Mu ma da muka yi wannan addu'ar, Allah Ubangiji ya karɓa mana ya kuma tabbatar da alkhairi a gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani la sihra. A cikin bayani akwai irin bayanin da zaka ga ya sihirce kwakwalwarka, la'alla saboda muhimmancin abin da ke cikin bayanin ko kuma saboda baiwa da Allah ya yi wa mai maganar wajen iya tsara zance. Allah ya yi baiwa ta iya zance ga abokina Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe. Shi yasa wani lokaci ba na so a ce in biyo bayansa, sai in ga kamar duk ya gama kwashe filin. Tsakani da Allah, ɗazu da muka je karatu na mata a gidan Alhaji Aminu ya yi irin wannan, har na ɗan ji ƙwarin gwiwa na yi bayanan da da ta yiwu ba zan iya yin su ba a bayansa. Yanzu ma gashi ya zo ya sake irin wannan. Na ji daɗi a cikin sharhin sannan kuma na tabbatar kun fi ni jin daɗi. Misalai kala-kala da kuma dabarun zance iri-iri. Allah ya ƙara albarka. Ni ina da matsala, ni magana a gaban jama'a wani lokaci wahala take ba. In daga idan duna sun yi yawa, sai ga irin waɗannan misalai da yake bugawa akan masu ɗaya, masu mata ɗaya, masu mata biyu. Da ce to kai a hankali ne, in kana ce masu mata biyu nan don kai kana da mata uku huɗu, ka mai da hankali ka riƙa kulawa, akwai manya a kusa da kai. Yawa, tun kana gugan zana ka san da wa za ka yi. To Allah ya saka da alkhairi. Ya yi bayani ne ya ce akan matashiya ta ayar Alkur'ani wanda zai ɗauki rabinta. To sai na ga tun da ya riga ya ɗauka ya yi rabinta, ni kuma ba zan yi sauran rabin. Wannan ayar ita ce aya ta 34 a cikin Suratul Nisa, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Ya riga ya fassara iya ɓangaren da ya ɗauka, inda Allah ke magana akan darajar ɗa namiji akan mace da fifikon da namiji yake da shi akan mata gaba ɗaya da kuma musamman matar da ya aura. Sannan kuma Allah ya faɗi haƙƙin da yake kansa, wanda sakamakon wannan haƙƙin ne yasa aka bashi wannan fifiko a kanta. Ya yi sharhi mai kyau, malam kuma ya ƙara yin wanki da ɗauraya a kai, wanda duka ya zama nasiha ce ga namiji.
To ayar tana da ɓangare guda biyu ne, waɗanda su ne haƙoƙi a cikin aure. Dama haƙoƙi a cikin aure guda uku ne: haƙƙin maza akan mata, haƙƙin mata akan maza, da haƙoƙin da aka yi tarayya a kansu. To wannan ayar ta ɗauki waɗannan ɓangarori guda biyu. Haƙƙin da namiji Allah ya ɗora masa dangane da matarsa, wanda shine ɓangaren da malam ya ɗauka. Sai kuma ɓangaren haƙƙin mace da Allah ya ɗora mata dangane da mijinta, wanda shine ɓangare na biyu. Duk abin da ya kamata a gaya muku maza tun kafin ku yi aure ku sani, orientation ɗin addini akan yadda haƙƙin mace yake a kanka, da yadda Allah ya darajanta ka, ya baka matsayi na musamman saboda waɗannan haƙoƙi da ka ɗauka, kar ka yi wasa da su, saboda su ne darajar taka. Idan ka jefar da su, ka jefar da darajarka, kuma zai zama ba wanda zai sama maka daraja, domin duk wanda Allah bai samu ɗaukaka a wurin Allah ba, ba zai samu a wurin wani ba. To sai ku kuma mata, ai kuna jin mu, kuma za ku zo ku ji mu daga baya. Adalci na musulunci shine a gaya wa namiji daidai ɗinsa da kuskurensa, a gaya wa mace daidai ɗinta da kuskurenta. Mata da yawa suna cewa in ana musu wa'azi su kaɗai ake ma hamma, ba a magana wa maza. To gashi yanzu an yi. Duk abin da ya wajaba a gaya wa maza su sani, ba abin da malamai suka ɓoye ba su gaya musu ba. To kuma mata, duk abin da ya zama wajibi a kanku ku sani, Allah ya faɗa, shi ma ana gaya muku. Don haka Allah bayan ya gama faɗar haƙoƙin da ke kan namiji na matarsa, sai Allah ya ce saura haƙoƙin da mace ta ɗauka ita kuma dangane da mijinta, fasalihatu qanitat. Sai Allah ya ce to mata nagartattu su ne masu biyayya, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, waɗanda suke kiyaye ɓoye gwargwadon abin da Allah ya kiyaye musu, waɗanda suke tsare gaibi na abin da ba a nan ba a gani ba, sai su suka san da shi, sai su tsare shi saboda Allah, gwargwadon yadda Allah ya datar da su akan iya yin hakan. Wallati takhafuna nushuzahunna, Allah ya ce waɗanda kuke jin tsoron kangarewarsu da bijirewarsu da karkatarsu da rashin tsayuwarsu akan daidai da bin abin da Allah ya ɗora musu, to tunda an ce ku ne shugabanni, an ba ku damar horar da su. Na farko ku yi musu wa'azi, fa'izuhunna. Idan wa'azi ya gyara su shikenan a ci gaba da zama. Idan wa'azi bai gyara su ba, da nasiha da gargaɗi da tunatarwa da faɗa da tsawatarwa, wahjuruhunna fil madaji, sai kuma ku ƙaurace musu a wuraren kwanciya. Idan ƙauracewa ta sa ta gyara, ta sa ta nitsu, ta shiga hayyacinta, faɗar baki da nasihar baka bata gyara ta ba, sai aka nuna mata ita banza ce, a wulakance take, ɗan abin da take gadara da shi ɗin da malam ya ce har namiji zai je ya shirya saboda shi, sai nuna mata baya buƙata, ya ƙaurace mata, ya yi mata banza. To wannan zai sa ta dawo cikin hayyacinta. Idan mai dawowar ce tana dawowa, shikenan sai a ci gaba da zamantakewa, a yafe abin da ya faru a baya. Saboda namiji wannan haƙƙi da aka bashi na kawama ɗin za ta iya sa ya manta baya, sai a ci gaba. To amma idan bata gyara ba, sai a je mataki na uku, wadribuhunna, sai dake ta. Idan abun ya kai gaba za ta gyaru ba sai an dake ta, to a dake ta. Mace da take kan daidai da turba, ana mata nasiha za ta gyara. Wata tafi wata kangarewa, sai ta kai ga cewa wannan duk ba zai gyara ta ba, sai an ƙaurace mata. Wata kuma wannan ƙauracewa ba za ta gyara mata ba, sai an kai ga an taɓa lafiyarta, sai a dake ta.
Idan ta gyara shikenan, in bata gyara ba to maganar ladabi ya ƙare kenan. Duk wanda ba za ta iya gyarawa ta nan ba, sai dai a je can gaba kuma sai a yi ayar can ƙarshe. Wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. To idan mace ta gyara wannan, fa in ata'nakum, idan suka yi muku biyayya, tana kan daidai dama, fala tabghu alaihinna sabila, kar ka nemi wata hanyar da zaka kuntata ka musguna mata ka nuna kai namiji ne. Ba ta yi laifi ba ka zo ka kirkiro laifi ka yi wa'azi. Ba ta yi laifi ba ka zo ka kirkiro abin da zaka kaurace mata, ballantana ka ce zaka dake ta. In dai har ta maka biyayya, kar ka nemi hanyar da zaka musguna mata. Idan kuma ta yi laifin, ka yi nasiha ta gyara, shikenan, kar ka je gaba. Idan ba ta gyara ba ka je ƙauracewa, kar ka je gaba, kar ka dake ta. Idan ba ta gyara ba ne har aka kai ga duka, to shikenan, tana gyarawa daga duka, kar kuma a ci gaba da musgunawa, kar a ci gaba da ƙauracewa, kar a ci gaba da yawan faɗa tun da ta gyara. Fala tabghu alaihinna sabila. In kana gani kai ka fita ne saboda kai qawwamuna ne, to fa inna Allaha kana aliyan kabira, kai kuma ai Allah ya fi ka. Allah shine maɗaukaki kuma Allah shine mai girma. Idan kai ka fita ɗaukaka, shi kuma Allah ya fi ka. Idan kai ka fita girma da ƙarfin jiki, Allah ya fi ka ƙarfi. Wannan a taƙaice shine cikaton ayan nan, amma akwai bayani. A farkon inda Allah ya fara magana akan mata, sai Allah ya fara buɗewa da haƙƙin da Allah ya ɗora wa mace mafi girma, shine haƙƙun ta'a, shine haƙƙin biyayya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yanda ya yi wa maza ar-rijalu qawwamun, mubtada da khabar, haka ya zo mata ma ya ce farsalihatu qanitat, mata nagari su ne masu biyayya. Nan yana nufin cewa duk nagartar da wata mace za ta zama tana da ita, ko nagarta ta addini ko nagarta ta rayuwa, kowace irin nagarta ce, idan ba mai biyayya ba ce to ba mace ta gari ba ce. Farkon madubi da ma'auni da sikelin da a kansa ake ɗora mace a gane wannan mace ta gari ce ko ba ta gari ba, shine a ga cewa tana da biyayya ko ba ta biyayya. Saboda Allah ce fasalihatu qanitat, mata nagari su ne masu biyayya. Don haka ki jike mace, sabuwa kike ko tsohuwa, uwa kike ko mai ciki ko yarinya, ko da kin kai shekara 100 ne a duniya, duk garin sai dai 'ya'yanki da jikokinki, in dai mijinki ne to ke ba matar kirki ba ce sai kin zama mai biyayya. Sannan ko da dalili ya sa kin zama shugaba, kamar yadda ya ba da misali, a ce shugabar ƙasa ce, ana iya samu a waɗansu ƙasashen ya zama akwai shugabar ƙasa kuma musulma. Yanzu haka Tanzania shugabar ƙasansu mace ce, amma aka tambaye ta aka ce mata, yaya kike ji a matsayinki na shugabar ƙasa da take da population sama da miliyan 40, ke ce shugabarsu? Ta ce ina ji cewa dukkansu suna ƙarƙashina, amma ni kuma ina ƙarƙashin mijina yana gida. Tana alfahari da cewa ita mijinta shine shugabanta, ita kuma ita ce shugabar 'yan Tanzania. Ta yi wani ya ce mana hankali ba zai ɗauka ba, ta ya za a yi? Ai a cikin Tanzania ma akwai maza, akwai kuma iyayenta a ciki, akwai sauransu, amma ita dai ta dai yarda da cewa mijinta kan shugabanta ne. Ba wata mace da za ta zama ta gari sai gwargwadon yawan biyayyarta. Fasalihatu qanitat ay ta'i'atun lillah wa ta'i'atun li azwajihinna, mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga mijinta. Duk yadda mace ta bi Allah, idan ba ta bi mijinta ba, ba ta gari ba ce. Duk yadda mace ta kula da addini ta fuskar ibada, idan dai mijinta a mu'amalarta ba ta kyautata masa ba, to a wurin Allah ita ba mace ta gari ba ce. Saboda shi ya ce mace ta gari ita ce mai biyayya, kuma biyayyan nan magabata suka ce shine da'a ga miji bayan da'a ga uba. Saboda haka ba dole ba ne sai ya zama ɗa'ar da mace za ta yi ga Ubangijinta ya iya sa ta aljanna, in dai ita matar aure ce, tabbas sai an samu ɗa'a ga mijinta.
Shi yasa alqunut, wannan biyayya din, yana zama biyayya ga Allah, yana zama biyayya kuma ga miji. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kanat min alqanitin. Ai ita bata da miji, don haka qunut ɗinta a nan biyayya ga Ubangiji ne. Amma matar aure ita kuma qunut ɗinta ga Ubangiji ba zai cika ba sai ta isar da haƙƙin mijinta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alaiha. Girman da haƙƙin miji, girman haƙƙi da miji ke da shi akan matarsa ya kai yadda inda a musulunci akwai wanda za a yi masa sujada bayan Allah, da wa miji za a yi. Wannan abun ya zo ne a lokacin da wani ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sujada, sai hana shi. Ya ce inda za a yi wa wani sujada bayan Allah, da ba wani za a yi ba, da sai dai a ce mace ta yi wa mijinta. Sannan darajar miji a wurin matarsa ta kai yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mace, ki dubi ko ki auna yaya kuke da mijinki, fa innahu jannatuki wa naruki, saboda mijinki shine aljannarki, shine wutarki. Shi yasa hadisin Abdurrahman ibn Auf a cikin Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar ta fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yace macen da ta tara kiyaye haƙƙin Allah da haƙƙin mijinta, wannan matar ita ce 'yar aljanna. Idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafizat farjaha qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idan mace ta kula da sallolinta, kula da sallah haƙƙin waye? Haƙƙin Allah. Kaga qanitatun ta'iatun lillahi kenan. Wa samat shahraha, ta kiyaye azuminta na farilla, wannan haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ata'at ba'laha, ta yi biyayya wa mijinta. Kaga wannan haƙƙin miji ne. Shine asalin ma'anan qanitat kenan. Da Allah ya ce hafizatul lil ghaibi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye matsayinta na ƴa mace, bata halatta kanta ga kowa ba sai ga mijinta. Shine hafizat farjaha. Wannan matar idan ta zo shiga aljanna, ba ca za a yi kawai ki shiga aljanna ba, sai an buɗe mata ƙofofin aljanna, sai a ce ki zaɓi wanda kike so ki shiga. Wani ya nuna girman da haƙƙin miji ke da shi akan matarsa a cikin shari'ar Allah. Haka fasalihatu qanitat, mata nagari su ne mata masu biyayya. Hafizatul lil ghaibi bima hafizallah, waɗanda suke kiyaye ɓoye. Ma'ana hafizatul lil ghaibi bima hafizallah shine ta kiyaye kanta daga shiga abin da zai taɓa mutuncinta na ƴa mace ko ma na matar aure. Sannan kuma ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da yana magana akan wace ce mace ta gari, wace ce almar'atu saliha. Sai ce hiya allati idza nazarta ilaiha sarratka, ita ce matar da idan ka ganta za ta burge ka, za ta ƙayatar da kai. Kullum tana ƙoƙarin gyara kwalliya da canza kanta da gyara kanta, saboda idan ka ganta ka ji daɗin zama da ita. Wa idza amartaha ata'atka, idan kai mata umarni za ta maka biyayya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza ghibta anha, idan baka nan, hafizatka fi malika wa nafsiha, za ta kiyaye kanta, za ta tsare maka dukiyarka a inda baka nan. Kuɗin cefanen da ka kawo za a yi amfani da shi irin yadda ya dace. Sannan abin da ka bari a sto na abinci ba za a yi almubazzarancinsa ba. Sannan abin da ka siyo na yara a bawa yaran za ta bayar. Abin da ka bayar a ciyar da mutanen waje ko makota za ta yi.
Sannan abin da kuma ya rage za ta ajiye a matsayin mallakar ka ce, ba za ta yi watanda da shi ba. Wannan shine hafizat ka fi malika, ta tsare maka dukiyarka, wa nafsiha, kuma ta tsare maka kanta. To Allah ya ce bima hafizallah, gwargwadon yadda Allah ya mata dacewa akan ta iya kiyaye kanta, saboda Allah ya kiyaye ta. Saboda wannan sai Allah kadai. Sirrin mace wallahi sai Allah. Idan mace tana so ta yi ha'inci, za ta iya yin ha'incin da duk duniya ba wanda zai iya sani sai Allah. Shi yasa Allah a musulunci yake nuna a yi wa mace wa'azi a farko don a gyara ta, saboda idan ta gyaru akan addini za ta gyara abin da duka ma ba zai gyara ta ba. Shi yasa kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa mata Allah ya ba su amanar abin da ke cikin cikinsu da mutuncinsu, su tsare shi saboda Allah. Ana nuna wa mata tsoron Allah, saboda in ka ce za ka nuna musu tsoron ka kai da tsoron wani da ka sa ko CCTV a gidanka, ba za ka taɓa iyawa da ita ba akan wannan. Shi yasa Allah ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, saboda Allah ya san su kadai suka san menene a cikin cikin su. Allah ya ce wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Mace za ta iya kawo wani abun da ba naka ba kuma ya tashi a gidanka kuma ya zama ba nakan ba ne, kuma a haka a duniya kowa ya ɗauka naka ne, shari'a ma za ta ce naka ne. A musulunci idan mace ta riga ta yi aure, to Allah ya bar mata amanar kanta da a wurin shari'a da kuma a wurin mutane da kuma a wurin mijinta. Ba wanda ya san wannan cikin na shege ne sai Allah ne kadai, amma ita ta sani in ba ɗansa ba ne. Na taɓa ba da labarin cewa daga cikin fatawa da aka mun wadda tafi kowace a duniya ban tsoro da kuma na rasa wace irin amsa zan bayar, shine fatawar da wata mace ta kira ni ta ce mun tana jin tsoron Allah ne kafin ta mutu, tana so in gaya mata menene mafita. Ta ce mijinta ya mutu, sai aka raba gado da 'ya'yanta ko guda uku ko guda huɗu. Ta ce waɗannan yaran an raba gado da su. Ta ce mun amma tsakani da Allah malam duk duniya ban taɓa gaya wa kowa ba, amma in ma ban faɗa ba a gaban Allah zan faɗa, waɗannan 'ya'yan ba nasa ba ne, dukkansu ba ɗansa a ciki ko guda ɗaya. Ta ce to yanzu yaya zan yi? Na ce mata gaskiya ban san yadda za ki yi ba. Akwai tambayar da ina ji irin ta ni tafi ƙarfi na, wannan tana ciki sai su malam. Saboda mace kin riga kin gama kwaba abu kin dagula kin zo kin tambaye ni ya zan yi, kuma ban san yadda za a yi ba. Shi yasa amanar sai Allah ya damƙa a hannunsu kawai ya ce ku ji tsoron Allah. Shi yasa kai ma in kaga za ta kangare ka nuna mata Allah, kar ka nuna mata tsoron kanka, saboda akwai lokacin da baka nan. Shine ma'anan hafizatul lil gaibi, ko baka nan za ta kiyaye bima hafizallah, saboda ta san Allah ya kiyaye wannan, ita ma za ta kiyaye shi. Sannan saboda Allah ya mata muwafaka akan ta iya kiyayewa sai ta kiyaye. Amma in ba Allah ne ya shirye maka da mace ba, wallahi dan adam ba zai iya shirye da mace ba. Bima hafizallah, sai kiyayewar Allah kawai. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya zo nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ahlul kitab ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suke sanin ƴaƴan cikin su. Saboda ƴaƴan cikin su haka kawai ka gan shi aka ce wannan naka ne kuma ka karɓa. Me yasa ka yarda ka karɓa? Ai baka nan lokacin da aka halicci yaron. Sannan lokacin da matan za ta haifu ba baka shigo ɗakin ba, kawai sai aka ce naka ne, sai ka yarda da wannan maka ki yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta. In kana gani annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya zama ƙarya, min ba bai aula ɗanka da ka haifa shi ma ka ce wannan ƙarya ne mana. Labari ya baka ya ce shi manzon Allah ne, kai kuma ka ki yarda. Wata mata kuma ta ɗauko wani ɗa ta ce naka ne, kai kuma ka yarda. Ai ya fi kamata ka ƙaryata wannan sama da yadda za ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mace tana iya zama ta gari idan Allah ya ba ta dace wadda za ta zama ta gari. Mutum yana iya amincewa matarsa ta ha'ince shi shekara da shekaru, amma wallahi shi ba zai sani ba. Shi yasa wani hukuncin sai a gaban Allah.
Haka mata dole ku ji tsoron Allah, ku kiyaye wannan abin da Allah ya faɗa, hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wannan ne yake sa wani namijin sai kaga idan yana da raunin zuciya ana irin wannan magana sai ga yana ta zargin matarsa, ba komi ma, ba komi. Allah ga ta malam, wani lokaci muna Madina tun muna makaranta, wani cikin abokanka muna zaune ana hira, sai wani yake cewa ai wani abu ya faru a gari kaza, ba sai na faɗi garin ba, a nan arewa. Ce wallahi wata mata ta yi kaza, wata mata ma ta yi kaza, kan yanzu wannan abun ya zama ruwan dare, wata mata ma ta yi kaza, duk matan aure ne. Sai shi wannan abokin naka sai ya fara kuka da ƙarfi, da taɓa gari. Sai wannan yana ta kuka yana share hawayensa, aka ce mene? Ya ce wayo matata.
Aboki na wani aboki ka ne.
Abokin ka ne ga ta wallahi, saboda ya ga watansa 8, wata 9 ya bar matar a gida. Saboda haka wani lokaci wallahi in mace za ta ja maka jangwangwan kawai sai dai Allah. To me wani abu ne ya tuna game da ita kawai ya fara kuka. Na ce kai haƙuri, ya ce wallahi yanzu bai san wani hali take ciki. Na ce ne yaushe kuma yanzu ka ai kawai ka dogara ga Allah. Ai bi ma hafiz Allah, Allah ne kawai yake kare. Don haka da yarka da matarka ka nuna musu tsoron Allah, sai ka fawwada al'amarinka ga Allah, Allah ne zai kare maka su. Amma in ka ce wai da dabarar ka ne, wallahi ba za ka iya tsare mace ba, ba za ka iya tsare mace ba. Kamar yadda Malam Abubakar ɗazu a wurin karatun mata yake cewa duk yarinyar da ta lalace za ka samu uwarta ta san ta lalace. To wani lokaci fa idan ba a samu wannan taufiƙin na Allah ba, akwai wani malami da na sani ya zo yana kokawa, shi ma yana kuka, yana cewa an ci amanarsa. Wa ya ci amanar ka? Ya ce matarsa. Me ya faru? Ya ce wallahi matarsa ce suke haɗa baki da ‘yarsa, saboda yana kulle, kullen nasa ne ya yi tsanani, sai ya riƙa sa ki ya kulle ta waje sai ya tafi, kuma shi kaɗai ne yake da ki ɗin. Matan sun gaya masa ka daina haka, ba a yi wa mata wannan. Yana cewa ai dole sai an kulle ku. Saboda haka shi ba wanda yake shiga gidansa kuma ba wanda yake fita daga gidansa, sai shi kaɗai ne zai shiga kuma ya fita, na ciki ba sa fita, na waje ba sa shiga. To wannan abun kuma kuskure ne, wannan tsananin. Ka nuna musu tsoron Allah. Ka san me aka ci amanarsa? Billahi lazi yarsa ta cikinsa, sai uwarta da kishiyarta sai su sa mata kwaranga daga cikin gida, sai ta haura ta tafi hira da samari, sai ta yi ciki a waje. Kuma suka ƙi su gaya masa sai da cikin ya bayyana, har da uwarta a ciki fa suka haɗa baki suka ce za mu nuna masa cewa wannan kullen bai da amfani. Wai ta yadda za su nuna masa kenan. Haka wannan ai sai dai in Allah ya kare ka. Sai ga yarinya da ciki, babban ciki, ba yadda za a yi lokacin wata dabara duk ta ƙare. Mutumin nan ya kamu da ciwon zuciya, ya rasa yadda zai yi. Shine daga baya yake gaya mana da kansa cewa ga irin makirci da mata suka yi masa daga cikin gidansa. Me ya jawo masa wannan? Shine baka bi ta hanyar wa'azi ba, da ka nuna mata tsanani da ka gan shi duka baya gyara komi. Ka nuna wa matarka tsoron Allah, kuma ka yi iya daidai, ka tsaya inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Manzon Allah baya kulle mata a cikin gida. Wannan tsananin ba zai gyara maka mata ba ko kaɗan. Ka nuna mata Allah, ka nuna mata tsoron Allah, kuma ka nuna mata wannan ayar, hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Ki kiyaye abin da Allah ya kiyaye. Abin da kika ga Allah ya ɓoye a jikin kin nan, akwai dalilin da yasa Allah ya ɓoye, bai bar shi a fili ba. Don haka wannan dalilin zai sa ita ma sai ta gane muhimmancin ta kiyaye abin da Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu. Ina gani kamar lokaci na yayi ko? Ya kamata a ce yayi. Don haka sauran abin da ya rage a cikin ayar na tabbatar malam zai karasa da kansa. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka da alkhairi. Yace shi tsoron magana ma yake cikin jama'a, ido ya masa yawa, kun ban ci tsoron ai. To Allah ya saka da alkhairi. A wannan karatu da aka mana shi ma dan uwan wancan karatu ne.
Wajen jawo hankalin su mata su kula da haƙƙin mazajensu. Kuma haƙoƙin nan guda biyu ne, da ɗa'a da kuma ladabi. Wanda a cikin ɗa'an akwai riƙon amana a ciki. To ni lokacin da yake karatun sai na hararo akwai siffofi guda huɗu wanda in mace tana da su, to za ta iya ba wa mijinta dukkan haƙoƙin, kuma za ta zama mace na tagari ko mai daɗin zama. Na farko, ta zama mai addini. Na biyu, ta zama mai mutunci, mai kame mutuncinta. Na uku, ta zama wayayya wanda ta san me take yi, ta san ya kamata. Na huɗu kuma, ta zama mai haƙuri. Idan mace ta rasa ɗaya daga cikin wa'annan, to ba za ka taɓa jin daɗin zama da ita ba. Duk abin da ake nema na jin daɗin rayuwa da mace zai wargaje maka, kuma ba za ta baka haƙƙinka ba. Kamar yadda wani yake cewa: "Tazawwajtu abghi qurratal aini arba'an, fa ya laita anni lam akun atazawwaju, fa ya laitani a'ma asammu wa abkamu wa aqda'u, bal ya laita anni mukhaddaju." Yace na auri mata huɗu don na ji daɗi, amma ina ma ban yi aure ba. Yace ina ma ni makaho ne, kurma, bebe mai yankakken hannaye da ƙafafuwa, ina ma bari na aka yi ban zo duniya ba. Saboda wahalar da yake sha ga mata. Ta farkon ya ce: "Fawahidatu ma ta'rifu Allah rabbaha wala mattuqa tadri wala ma taharruj." Ta farkon bata san Allah ba, ba ta da tsoron Allah, bata san wannan abu laifi ne ta kauce masa ba. Kaga shi ne rashin addini kenan. Duk wani barna tana iya yi, wacce za ta je ta yi zina, ta shigo da mijinta wani ɗa da ba nasa ba, kamar yadda Prof ya bayani. Kaga duk rashin addini ne da rashin tsoron Allah. Mace ta zagi mijinta, ta ci amanar mijinta, ta walakanta mijinta, ta lalata tarbiyyar 'ya'yansa, duka wannan rashin addini ne da rashin tsoron Allah. Amma ka samu mace mai tsoron Allah, mai kaffa kaffa, tana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, to za ta kiyaye dokokinka kuma za ta kiyaye maka haƙoƙanka. Tunda ta ji tsoron Allah, to ta sani Allah ne wajabta mata wayannan haƙoƙan. Tana a tsorace take kar ya zama ta saba maka. Kuma duk malamin da yake karantarwa ya san mata suna zuwa su yi fatawa, ka ji mace ta yi fatawa, ita damuwanta ina dai bata shiga haƙƙin mijinta ba. Damuwanta kar Allah ya kama ta a matsayin ta shiga wani haƙƙi na mijinta. Ta yi ta bayanai, ta yi ta bayanai, kawai ita amsan da take neman ina dai bata shiga haƙƙinsa ba. To kaga wannan akwai tsoron Allah tare da ita. Wanda take wannan za ta kiyaye maka haƙoƙanka. To tun daga aure in ka auri marar addini, kai ma ka san me ka aura. Shi yasa manzo ma ce: "Fasfar bi zati dini taribat yada." Ka auri mai addini, in ba haka ba za ka wahala, za ka kaskanta. Yace: "Fathaniyatun ma in taqirru bi baitiha mudhakkaratun mashhuratun tatabarraju." Ta biyun ba ta kare mai mutuncinta ne, ba ta zama a gida, tana shiga cikin maza, ta zama kamar namiji, ko ina ta shahara an santa, sannan tana fita fita na fitsara. Saboda haka babu kame mutunci. Yanzu idan mace ta tsare mutuncinta, to ta tsare wa mijinta mutuncinsa. Daga lokacin da ta zama marar kunya ko ta zama marar mutunci ko fitsararriya, to ta ci mutuncin mijinta. Idan mai mutunci ne, ba zai yadda a nuna ta a ce wannan matarsa ba ne. Saboda haka ta riga ta lalata shi. Kuma in da wani yana ganinsa da kima da daraja, idan aka ce ai wannan matar wane ne, shikenan ya zube, ya zube a gabansa. Saboda haka ba wani daraja da zai gan shi da shi. Saboda haka mace idan ta zama mai mutunci, tana kare maka mutuncinka, kuma sannan tana samun mutunci a wajenka kai mijinta. Dole za ka mutunta ta tunda ta mutunta kanta. Amma ba ta mutunta kanta ba, ba za ta mutunta ka ba. Sannan ta ukun ya ce: "Wa thaniyatun hamqa'u ra'ana sakhifatun wa kullu alladhi ta'ti min al-amri a'waj." Yace ta biyun wawu ya ce, sokuwa, ba gidajiya, duk abin da za ta yi maka to shirme za ta maka, ba za ta maka shi a daidai ba.
Ta kaga wannan rashin wayewa ne da jahilci, bata san ya kamata ba. In ka ce ta maka abinci kwaɓa, ta kimtsa maka wani kayan ka, ta wargaza maka shi. Duk abin da ka ce ta maka irin ka baka gida, don Allah ki min kaza kafin na zo, ba za ta iya yi ba. Duk abin da za ta maka shirme ne kawai, gara ma baka sa ta ba. Idan ka zo tun ita tana ga gyara ta yi, amma in ka zo kuma barna ne, sai ranka ya ɓaci. Saboda me? Saboda rashin wayewa. Sai za ka auri mace, ka auri wayayya, kar ka auri ba gidajiya. Gidajiya maimakon gyara barna za ta yi, maimakon ta maka daidai kuskure za ta maka, kwaɓa za ta dinga maka, kunya za ka ji in kai baƙi, za ta kunyata ka, za ta zubar maka da mutunci saboda rashin sanin ya kamata ta. Amma in ta san me ya kamata, ta san abin da mijinta yake so ta yi, abin da baya so ta bari, ta san me daidai, ta san wani abu kaza in ta yi shi zai fi kyau, abu kaza baya da kyau ta bari, shikenan. Saka kar ka aure mata jahila ba gidajiya, ba za ta iya baka haƙoƙanka ba, sai dai kai ta fama da ita kawai, kana shan wahala. Ta hudun ya ce wa rabi'atun mafrukatun zatu shirratin wa laysat biha nafsi madaddahru tabhaj. Yace ta hudun kuma abun ƙi ne mai yawan fushi. Yace wallahi kullum in na ganta bana farin ciki, raina ɓaci yake. Saboda mai? Saboda ba ta da haƙuri. Akwai matan da magana ce ta girma da arziki kake gaya mata, amma ya mai da shi faɗa. Abu kaɗan fushi, ko faɗa ne ko nasiha ne baka yi saka mata ba. Komi ɗan abu kaɗan za ta yi fushi da kai. To irin wannan matan ba za ka iya rayuwa da ita ba, ka ji daɗi, sai dai ka rayu da ita a bisa lalura. Saboda haka ita ba ta da haƙuri, ba za ka cutar da ita ta yi haƙuri ba, ba za ka sa ta wani aiki na wahala ta haƙura ba, ita ba za ta yi ba. So idan ka samu mace marar haƙuri, to ka samu jarrabawa a rayuwa. Amma in ka sami mace mai haƙuri, za ta yi maka abin da kake so, ko da daɗi ko da wahala, ko da wahala za ta jure. Abin da zai maka daɗi ya kare maka mutuncin ka, ya ɗaukaka darajanka, za ta iya baka haƙƙinka ko da wahala ko ba daɗi. To dole ta zama mai haƙuri. To amma shi da matansa duka uku hudun suka zama ɗayan ba addini, ɗayan ba mutunci, ɗayan ba wayewa, ɗayar kuma ba haƙuri. Sai ya ga shi yana son ya rayu ne ya ji daɗi, sai ya ga wahala yake sha. Sai ce to fa hunna talaqun kulluhunna wa hunna talaqun kulluhunna bawa'inun thalathan thalathan fashhadu la tulajliju. Yace tun na sake su saki uku uku, sakin da babu kome, kuma ku shaida, kar ku zo kuna mai wani i'ina ku ce in dawo da su, ba maganan dawo da su. Saboda haka dole ne kafin ka yi aure ka duba wa'in abubuwa, sannan bayan ka yi aure ka duba iyalanka ya suke. Shi dai aure jin daɗi ne, amma idan ana baya juna haƙƙi. Idan ka auri matar da ta dace, in kin auri mijin da ya dace, to aljannar duniya ne, ba abun da ya fi shi daɗi a duniya. Amma idan kuma ba a dace ba, to wahala za a sha. Wahala ce. Kuma in Allah ya jarrabe ka, kana cikin azaban ba za ka iya fita ba. Gashi igiyan auren a hannunka yake. Da azun Sheikh Abubakar Musa giya ɗaya ce, kalma ɗaya ne in ka faɗe ta kun rabu, amma wallahi tallahi ba za ka iya faɗa ba. Allah ya jarrabe ka, kana cikin wahala, kuma ya sake jarraban ka ɗin ba za ka iya sakantan ba. Kana cikin jahannama a nan duniya. Har kai burin ina ma ta mutu kawai ka huta. Kamar yadda wani ya ce wa qad kuntu mutajan ila mauti zawjati walakin qarinu su'i bagin mu'ammari fa ya laitaha sarat ila al-qabri ajilan fa azabaha fihi nakirun wa munkaru. Yace wallahi ina buƙatar matata ta mutu, sai dai shagiyar abokiyar zama har yanzu tana raye. Yace ina ma za ta mutu a sa ta a kabari, munkar da nakir su yi ta lakaɗa mata duka. Zai iya cewa na sake ki ba, amma bai isa ba, tsoro, tsoron ta yake ji. To kaga wannan shi cikin wahala yake. Saboda haka duk abin da musulunci ya tsara na haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, in fa ba a same shi fa ba za a samu wannan jin daɗi na auren ba da zamantakewan aure. In kuma an same shi, da a samu wannan jin daɗi. Saboda haka dole ne mu kiyaye wannan.
Ayar da professor ya ce in ƙarisa fassaranta, ya riga ya fassara ta. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Gaba na farko, idan kana jin tsoro, idan kana tamanin matarka, ko kana tsoro, ko kuma kana da tabbacin matarka tana ɗaga maka kai, tana yi maka taurin kai, i ba zan yi ba, bari ba zan bari ba, to kai mata wa'azi. Wannan shine abu na farko na nasiha ga ma'aurata. Ai mace kan koma ba ta da ɗagun kai tana buƙatar wa'azi. Amma wa'azi na farko nasiha ne, in ba ta yi ba ba faɗa, karantarwa ne kake yi lokacin da ka aure mace. Abin da kai kake ga zaton za ta maka, ita ba ta san su ba ma. Kana jan hankali, kana nasiha, kana ba da shawara. To in ka ga abin nata fa akwai renin wayo a ciki, to sai kai wa'azi. Menene wa'azi? Shine faɗa. Ka nuna mata matsayinta. Sai ka zama a wannan lokacin da za ka yi wa'azin, a lokacin kai shugaba ne ba miji ba ne. Don in ka zama mijinta, to ka zama abokinta kenan a lokacin. To a lokacin kai kamar uba ne, shugabanta ne. Da dukkan irin lafuza da barazana wanda kake ga zai yi amfani. Idan ta gyara, shi kenan. To amma akwai wanda a al'adansa shi bai zai iya aje iyalinsa ya mata nasiha ba. Sai dai kawai abu ya faru ya ɗauki hukunci kawai. Wani ma abun bai wuce nasiha ba sai dai ya saki mata. Shi ba zai iya zama ya tattauna da to me matsalar ne da kaza kika yi, ni ina miki, ina jan hankalinki, ki ji tsoron Allah kaza kaza. Galibi ba mu da wannan. Kawai hukunci na ƙarshe ake ɗauka shine saki. To kuma lokacin kuma an zauna aka tattaunan, a nan ne ake fahimtar juna. Sai ka ji kai ma meye matsalanta, me yasa kike haka, me dalili? Idan kai ne matsalan, ka gyara matsalan. Idan ita ne, ta gyara. In kai ne sababi, ka cire wannan abun, ita kuma ta gyara nata. Amma wata wannan wata in ka mata lafuza na tsoron Allah, ka jawo mata ayoyin Alƙur'ani, to tana biyuwa. Ai akwai mata masu tsoron Allah. Wasu in an yi wa'azi ma hankalinsu a tashe. Akwai matan da za ta saurari wa'azin malami, sai ta tina akwai abun da take wa mijinta, ƙarfe 3n dare ta tada mijin, "Tashi mana da Allah, muna da magana." Hankalinsa a tashe, sai ya tashi ce, "Don Allah ka yafe ni abun da na maka, ka yafe ni, don Allah ka yafe ni." Ta kasa bacci. Akwai irin wannan mata. Kaga sai wa'azi yana tasiri. To da wannan ake farawa. Idan sun ƙi, shine fahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wurin kwanciya. Aka ce ba wai barin gidan za ka yi ba ko barin ɗakin, aka juya mata baya, shi yasa aka ce fil madaji, wala tahjur illa fil baiti, kar ka ƙaurace mata sai a cikin ɗaki. Shi kuma wannan ko da mace a ce ba ta da buƙatan ka, ba ta da sha'awa, to in ka nuna baka damu da ita ba, wannan abu yana ɓata mata rai. Don galibi maza sun fi mata sha'awa. Galibin mata sai an motsa musu sha'awansu ne yake tasowa. Amma shi gogon naka da kanta sha'awar take tashi. To amma duk da haka ita mace tana son mijinta ya nuna ya damu da ita, yana sha'awarta, yana son ta. Wannan abu ya fi komai burge su. Daɗi suke ji wannan. To sai ka nuna shirme, kai baka damu da ita ba ma kawai. Ba ruwanka da ita, baka neman ta, in ta neme ka ma ka juya mata baya. To wannan abu yana da ciwo a wajensu. Hankalinsu yana tashi. To in mai wa'azantuwa ne, tun daga nan za ta gyara halayenta. Me ta maka wannan abu haka ya jawo mini, yanzu na kaskanta a duk matsayin da take da shi a wurinka yanzu ya rushe, da son da kake nuna mata yanzu duk babu, ya rushe. Kuma ba abin da mace take so kamar irin wannan. Kai kuma sai ka tsaya a hakan din ka ja saboda ta gyara, sai ta dawo taitayinta, ta zo ta baka haƙuri, ta ce ka yi haƙuri, za ta gyara. Ko ba mai sha'awa ba ne, sai abun ya ɓata mata rai. Sai aka ce idan wannan bai yi amfani ba, shine wadribuhunna, ku buge su, amma duka ba mai tsanani ba, kamar yadda ya zo a hadisi, darban ghayra mubarrihi, duka ba mai tsaga fata ba, ba mai karya kashi ba, ba mai fasa jiki ba, dan duka daidai gurgudu. Amma ba kamar yadda wasu malamai suke cewa wai ka ɗauki kamar ɗan tsintsiya ko ɗan hannu riganka haka, to ai bata ji komai ba. Ai ga ce ka ƙara ai. Ai wannan ba ne ba ne. A'a, dan tsumagiya dai, kamar za ka bugi yaro.
Ka ɗan cauɗa mata, to sai ta ji fa ka gama walakanta ta. Ba wai zafin ba ne fa, ka ɗauki tsumagiya haka ka cauɗa mata, za ta ji kawai yanzu kan ita kam ka gama walakanta ta a duniya kawai. Ba raɗaɗin ne zai dame ta ba, wannan cauɗa matan da kai ɗin, dukan kawai. To me ya rage kuma? Matan da zaka dinga lallabinta kana neman ta don ka kwanta da ita, yanzu ka dawo kana dukanta, sai ta ji gaba ɗaya ita ka an gama walakanta ta kawai. Yanzu ba ta da wani kima. To yanzu ya za a yi ta dawo da kimanta in mai hankali ne a wajen mijinta? Ya za a yi ta samu ta dawo da darajarta? Don ba za ta taɓa tsammanin mijinta zai mata wannan ba. Don mai hankali ne sai ta gyara. Amma ba a duka sai an bi wa'incan hanyoyin ba su yi aiki ba. Kuma duk wanda yake dukan matarsa ba tare da laifi ba, azzalumi ne, kuma Allah zai jarrabe shi. Manzala sai ya ce yanzu mutum zai nufi matarsa ya dinga dukan ta yadda ake dukan jaki, yadda ake dukan bawa, afwan, sannan da daddare ce zai kwanta da ita, ba zai ji kunya ma. Aka zo aka ce wa manzo su ya Rasulullahi, da aka saukar da wannan aya, ma abun nan maza suna ta dukan mu, mata suka samu maza suka kawo ƙara suna dukan mu fa. Maza su ya tara sabai fada, ya ce na ji labarin wasu suna dukan matansu, wa ma ulaika bi khiyarikum, wannan ba zaɓaɓɓun ku ba ne, ku daina yi, ku daina. Sai matan kuwa suka zo suna ta musu nuna isa da waye, suka sake kai ƙara. To kaga khairul umuri awsatuha kenan, za a yi dukan daidai wa daida ne, ba za a ƙyale su ba. Wani kuma ya ga wani yana dukan matarsa, shi ma ya je buge ta, sai hannunsa ya shanye. Ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fa shullat yamini hina adribu Zainaba. Ya ce na ga mutane suna dukan matarsu, ni ma na kama dukan Zainabu sai hannu na ya shanye matarsa. Shi ya ɗauka yayi ne abu, ai sai akwai dalili, kuma dukan ba da ƙarfi ba, sai Allah ya jarrabe shi. To wannan dukan nan fa shine abu na ƙarshe da za ka yi mace na wulaƙanci. To a nan ne malamai suka ce a duk duniya babu inda Allah ya ba da izini in wani ya tauye maka haƙƙi ka ɗau hukunci a hannunka, sai dai in matarka ne bata baka haƙƙinka ba. Amma wani daban ne sai dai ka je kotu a karɓa maka haƙƙinka. Ba duk in dukan ka sai ka buge shi, amma wannan ba dukan ka ta yi ba fa matar, wani haƙƙinka ta hada ka ta i ba zan yi ba, ko ka neme ta ba, in ka neme ta ba ta ba ya maka buƙata, ka bi wancan hanyoyin ba ta yi ba, ka ɗau doka a hannunka ka buge ta, ba inda aka faɗi wannan a shari'a sai a nan. Ka ɗau hukunci da kanka don wani bai baka haƙƙinka ba, sai aka ba miji zai iya ɗaukan hukunci a kansa da hannunsa akan matarsa in bata ba shi haƙƙinsa ba. So za ka mata ku ji tsoron Allah, ku san matsayin maza a wajen ku, matsayin maza da Allah ta'ala ya ba su shugabanci a kanku. Sai Allah ya ce fa in adanakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan har suka yi muku biyayya a ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku nan, to kar ku nemi wata hanya ta cutar da su. Wasu malayan suka ce kar ku yi saki. To ka yi wa'azi ta yadda, ko ka yi ƙaurace, ko ka yi duka ta da tana maka biyayya, to don Allah kar ka sake ta. Ai saki kan dama duka in an rasa wa'annan abu ne. To in dai an gyara, to kar ka nemi wata hanya na cutar da ita ko ka sake ta. Amma in ta ki gyarawa fa, sai saki. Dama shine amfanin sakin kenan, zama ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, zama ba daɗi. To za ku zauna ne kuna cikin wahala? Sai aka shar'anta saki. Ba Yahude ne ba a sake matarsa, ko kuma yana sakewa ba adadi, ba nasare babu saki. To amma mu akwai saki. Kawai in abun ya gagara kawai, wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. So da haka a rabu ɗin ko Allah ya je Allah ya haɗa shi da daidainsa kawai, wanda zai ji daɗin rayuwarsa da shi, sai a rabu ɗin. To amma idan har ta yi ma maka biyayya kuma ka zo kana neman hanyoyi na zalunci saboda kana ga ka isa, kai namiji ne, ka fi ƙarfinta, ko Allah ya baka shugabanci a kanta. To sai Allah ta'ala ya ce wa kana Allahu aliyan kabira. To Allah ya fi ka ɗaukaka kuma ya fi ka girma. In ka zalunce ta, Allah ta'ala yana sama da kai. Allahu akbar, Allahu a'la. Allah ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa girma. Saboda haka shugabancinka Allah yana sama da kai. Duk shugabancin da Allah ya baka, duk girma da ƙarfin da Allah ya baka, Allah ya fi ka ƙarfi. Ma'anansa idan ka zalunce ta bayan duk ta yi maka biyayya yadda ya dace, to Allah ta'ala zai rama mata, zai kama ka ya yi maganin ka, baka fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka dole ka tausaya wa mata. Rifqan bil qawarir.
Kai kaffa, ka tausasa musu don tsoron kada kai ma Allah ya kama ka. Ittaqullaha fi nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalmatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da sha'anin matanku, kar ku dinga zaluntan su. In ka zalunce su, Allah bai zai ƙyale ka ba, don Allah ne ya tsora ka a kansu. Wannan shine abin da wayannan ayoyin suke karantarwa, wanda wayannan malamai suka mana wannan ayar kai, wannan malamai suka mana tafsirinta. Wannan yana nuna maka zurfin ilimin wayannan malamai. Wanda ya ɗauko farkon aya ya fassara wannan, ya ce zai ƙarisa a tsakiyanta, kawai lokaci ya riga ya cika. Kuma tun da suka fara ilimi suke ba mu, ba tatsuniya ba, ilimi ake bayarwa. Wannan shi ake cewa ilimi. Ka ɗauki aya ka yi bayani, ka dinga fidda abubuwa a ciki, ka ɗauki hadisi ka yi shari'ansa, kana fidda ilmummuka a ciki. Wannan shi ake cewa ilimi. Ba zuwa tara ko ana muku hayaniya ana tatsuniya ba. Ko za ka wayannan malamai ne, na jinjina musu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a mizani da kyawun ayyuka. To ina ga kafin mu tashi za mu kira ango da baban amarya su zo su ɗan yi jawabi insha Allah. Za mu fara da shi chief ango Alhaji Haruna Bello, ya zo ya jawabinsa na godiya insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce in zo yi godiya kuma to Allah ba ni ikon. Da farko ina gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mini wannan rana da aka ɗaura mana aure da ƙanina Alhaji Nafi'u. Ma'ana muka yi aure a wannan yini mai albarka, a wannan rana ta 2 ga watan 1 shekara ta 2026. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure namu da kuma sauran auratayyarmu gaba ɗaya. Sannan ina godewa babban malamin Sheikh Abubakar Mukhtar, Allah ya saka masa da mafificin sakamako. Daga farkon wannan aure da irin kai kawo da ya yi da gudunmuwa da yake bayarwa har zuwa wannan lokaci, ba mu da wasu kalmomi da za mu yi amfani da su wajen bayyana godiyarmu, sai dai mu ta masa addu'a iya tsawon rayuwarmu. Allah ya saka masa da mafificin sakamako. Sannan akwai abokanayena wadda ba ma rabuwa da su, ko da wani lokaci muna tare da su. Kafin nan dai kai na yi gaggawa, akwai malamanmu, Professor Mansur Isa Yalwa, da ya yi tattaki daga jihar Bauchi, ko ma in ce daga Kano, ya zo domin gabatar mana da wannan lecture na wannan biki. Allah ya saka masa da alkhairi, tare da abokinsa alƙali Malam Abubakar Musa Giyaɗe, Allah ya saka masa da alkhairi, da 'yan midiya da suke tare da shi, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma sauran 'yan midiyan mu su Usman Babaji, Nura da Jabir da sauransu da duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai abokanaye na wanda muke tare da su ba mu rabuwa, Alhaji Habu, Alhaji Ɗanladi Fiyojo, Alhaji Sa'idu, Alhaji Umar Liba da Alhaji Aminu MK da sauransu dai, su Alhaji Sa'idu, duka sun tsaya a cikin wannan tafiya, sun yi iya ƙoƙarin su wajen ba da gudunmawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta da kuma dukkan waɗanda suka bani gudunmawa ba, kuma gaskiya wannan gudunmawar da aka yi ta bani ba don na gaza ba, amma wannan ya koya min wani darasi wanda da ban fahimce shi ba sai yanzu. Musamman Alhaji Baburo Mai Roba, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran 'yan uwa, surukina Alhaji Sanusi, Alhaji Ibrahim Ɗanladi, da dai dukansu.
Da sauransu dai duk Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan uwa da suka zo daga Gombe, akwai wanda suka zo daga Abuja, su Mubarak PA, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai 'yan uwa dai duka, ina godiya, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai Ismail Arama, shi ma musamman ya zo daga Abuja don ya ba da gudunmuwarsa, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa a cikin wannan hidima, Allah ya saka masa da alkhairi. To, ana tunatar da ni na yi tuya na manta da albasa. Iyayena su ne ya kamata su zo daga sahun farko. To Allah ya saka musu da alkhairi. Duka mahaifinmu ya riga mu, ya gabace mu ya rasu, Allah ya gafarta masa da sauran mahaifanmu gaba ɗaya. Allah ya gafarta musu. Allah ya saka da alkhairi. Da ƙarshe, wani daga cikin abokananmu ya yi barambarama tun bai shiga ɗaki ba yake cewa ya ƙara haske. To ni ba zan yi abin da ya yi ba. Ba zan manta da iyalina daga cikin ko iyalaina ba, irin gudunmuwan da suka bani. Galibi idan mutum zai ƙara aure sai ya ɓoye, ya ɓoye yake iya haɗa kayan aure ya kai. To ni a cikin gidana aka haɗa kayan aure na. Kuma mata na su suka ba da gudunmuwa, musamman wanda za a yi ma kishiya, ta yi iya ƙoƙarinta. Ba ni da abin da zan ce mata da mai bi mata, dukansu Allah saka musu da alkhairi. Ina kuma roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya kamar yadda aka fara abin da suna farin ciki suna murna. To Allah ya sa
abin ya ɗore.
Ya ɗore har iya ƙarshen rayuwar mu akan haka. Allah ya saka da alkhairi malam. Ban san iya kalmomin da zan yi amfani da su wajen bayyana godiya na ba. Ya karantar da mu, ya ba mu tarbiyya. Idan hidimar mu ta tashi, ya yi da aljihunsa, ya yi da dukkan wani abu. Allah dai ya saka da alkhairi. Iya abin da zan ce, Allah ya baka zuriya ɗayyiba, ya kuma taimaka maka wajen riƙonsu da kuma tarbiyyarsu. Allah ya baka magadan a cikin zuriyanka wanda za su gaji irin ayyukan da kake yi, har kuma fiye da abin da kake yi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chief Ango, Alhaji Haruna. Wannan abu ya ba wa mamaki. Ai, wannan an bashi da zai laccan ma gaba ɗaya. Na ga walima ba zai iya yi ta. Gaskiya mun daɗe ba mu samu tsayayyen ango da yake wannan ba. Ya yi dogon jawabi kuma har da gugan zana wa abokanansa. Allah ya sa mu dace. Ka nuna jarunta. Allah ya saka da alheri. So ban sani ba idan Alhaji Aminu yana nan. So ba na Malam Ibrahim sai ya zo a maimakon sa, Malam Ibrahim Idris Almadani ya isar da godiyansa, shi ne wanda muka je muka yi waliman auren yarsa ɗazun da yamma. So ga aminin sa nan Malam Ibrahim, insha Allah zai magana a maimakon sa kafin mu tashi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Aminu, mahaifin Maryam Aminu, wanda za a gabatar da aurenta gobe da safe insha Allah, yana daga cikin sababi na farko na gayyatan wayannan manya-manyan malamai domin su zo su sharrafa wannan gari da nasihohi da kalamai masu sanyaya zukata kamar yadda muka saurare su a wannan majalisi. Za a yi auren yarinya, ya buga min waya ya ce da Allah a samu malam, a yi wa malam magana ya mana nema mana alfarman Profesa Mansur Isa Yalwa domin ya zo ya gabatar da walima na auren yarinya. Malam ya ce, a to wannan ta zo daidai ga Alhaji Haruna ma, kawai sai su haɗu kawai su kawo su. Malam kuma ya ta kai kawo, Profesa ya ce akwai uzuri, malam ya ce sai ka zo. Daga ƙarshe dai har Profesa ya amsa wa malam ya yarda zai zo, kuma ya je ya gabatar da walima a gidan su yarinya. Gashi kuma a yanzu ma Mun amfana da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma wayannan bayin Allah da alkhairi. Kuma kullum suna koyar da mu wani abu, abun da ake yawan faɗa mana gaskiya, ana cewa muna tare da Sheikh Abubakar Mukhtar Ayola, amma ba mu gama sanin waye shi ba. Sai mu ga na waje sun fi girmama shi sosai. Da zaran yayi magana, yadda ka san dutse aka sake a sama za ta faɗo, suna tsoron kas su ki amsawa ta faɗo kansu. Amma mu a nan muna ganin kaman abun da sauƙi, don kawai ido wa gare na wanda ka saba gani, to sai mu ringa ganin kaman abun normal ne. Malam, ba sauƙi ba ne. Lallai malaman nan, idan kuka san abubuwan da suka bari don su amsa kiran shi, su girmama shi, wallahi ya ci ko yaba musu. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma malam, Allah ya ƙara ƙarfafa mana harshen sa. Allah ya sa duk wani wanda muke ganin ba mu kai mu kawo shi Yola ba, malam ya kawo mana shi. Alhaji Aminu ya ce a yi ma kowa da kowa godiya da taya su murna da aka yi na biki da za su yi na 'yarsu, da kuma biki da aka gabatar na Alhaji Haruna. Ya ce yana godiya ga baki ɗaya. Yanzu ma ya zo da shi aka yi karatu, amma cikin baƙi masu halattan aure wani ya zo bai gane waje ba sai ya fita. Wannan dalilin ya sa ba shi ya gabatar da wannan godiya ba. To ina yin godiya a madadinsa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ƙara wa malamin mu jagoranci da ɗaukaka, ya ƙara haske a cikin rayuwarsa da iliminsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Ibrahim Idris Almadani a madadin Alhaji Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Shi ango da ya gabata ya tunatar da mu akwai ƙaninsa da ya aure, Alhaji Nafi'u, wanda kuma ya auri 'yar aminin shi Alhaji Haruna Muhammad Bello ne, wato Alhaji Ismail, wanda wannan haɗi ne na zumunci, dama ana tare. To muna fatan shi ma wannan auren Allah ya masa albarka, Allah ya ba da zuriya ta gari da duk sauran waɗannan auratayya da aka yi. Sannan na biyu kuma, lokacin da yake gabatar da jawabi na godiya na hidiman abokanai da sauransu, gaskiya ya zo a raina har na ji kamar zan yi hawaye. Wato ina son in ga mutum ya zama da ba damuwar kansa kawai ta dame shi, ya zama yana damuwa da damuwan wani. To in ɗaya daga cikinsu zai aure, in na ga yadda suka rungumi abun suke kai kawo su ga dai an yi ba tare da wata matsala ba, to Allah ne kawai ya san irin daɗin da nake ji. Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. Allah mayar mana da su bakin mu lafiya, Allah kai su gida lafiya, duk inda za su je Allah ya sauke su lafiya. Allah ka ƙara mana albarka da arziki da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyil karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.